Bahaushe ya ce nake tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 13 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Abia ta amince da aiwatar da tsarin albashi mai tsoka ga ma'aikatan lafiya na ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Okey Kanu ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a Umuahia, babban birnin jihar, yayin da yake yi wa manema labarai bayanin sakamakon taron majalisar zartarwa na jihar wanda aka gudanar a wannan makon, wanda gwamna Alex Otti ya jagoranta. Ya ce an amince da tsarin albashin ne, wato ya kasance wani ɓangare na sauye-sauye da ake yi wa ma'aikatan gwamnati. Ya kuma ce gwamnatin na ci gaba da jajircewa wajen inganta jin daɗin ma'aikata da yanayin aiki. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC tare da cewa yana da aniyar kare jihar daga shiga abin da ya kira da ci bayan jam'iyyar PDP. Gwamnan ya bayyana komawarsa ne wato a ranar Litinin a wani babban taro da aka gudanar a Yenagoa, babban birnin jihar. Ya ce ya fice daga PDP ne bayan yin nazari da tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Hukumar yaƙi da masu wato hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta sanar da kama wani mawaƙi Godspower George, wanda aka fi sani da Steady Boy, bisa zarginsa da yunƙurin karɓar wata jigilar haramtattun ƙwayoyi daga ƙasar Amurka a yankin Lekki da ke jihar Legas. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce jami'an hukumar sun kuma gano wani ɗakin gwaje-gwajen miyagun ƙwayoyi a unguwar Ajo Estate da ke jihar. Jami'an hukumar tsaron fararen hula NSCDC a jihar Adamawa sun kama wata mota ɗauke wato dakon kaya da ake zargi ɗauke da bututun kamfanin man fetur na ƙasa a lokacin da take kan hanyar zuwa Yola, babban birnin jihar. Kwamandan hukumar a jihar Idris Bande ne ya bayyana hakan a ganawarsa da manema labarai a jiya Litinin. Ya bayyana cewa jami'an hukumar sun samu nasarar ne ta hanyar bayanan sirri. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da mallakar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba a yayin wani sumame a cikin daji a jihar. A cikin wata sanarwa da mataimakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Eno Ikedum ya fitar a ranar Litinin, ya ce waɗanda ake zargi sun haɗa da Julius Omabogu mai shekaru 30 da kuma Omika Musa mai shekaru 45, inda ake ci gaba da bincike a kansu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tari nake cewa mu wuni lafiya.